Rana ko Lahadi ta farko na wata na takwas. Muna ɗaukaka Ubangiji domin alherinsa. Sannu a hankali shekara tana kan tafiya. Amma zan maka tambaya, tambaya da ya kamata ta shiga da zurfi har cikin zuciyarka. Muna wata na takwas. Alherin Allah ta tabbata a gare mu tun daga wata na ɗaya zuwa wata na takwas. Ko da ka samu wani ɗan ƙalubale a hanya, amma sa'ad da kana cikin masu rai kana da bege. To tambayan shine, yanzu fa sauran kaɗan mu gama shekara, me ka cimma buri a 2025? A watannin nan takwas, menene ka cimma buri? Idan za ka waiwaya ka dubi baya, ka ga abin da ka yi, kana iya ce ka yi ƙoƙari a wannan shekara? A lokacin da muke noma, idan muka ja layi, in muka gaji mun tashi mun sa hannu a kwankwaso, sai mu dubi baya mu ga yawan aiki da muka yi. In ka ga yawan aiki da ke baya, sai ka dubi na gaba, sai ka sa niyya domin ka ga ka cimma buri. Mun ci wata bakwai, mun shigo na takwas. Me ka cimma buri 2025 cikin wata bakwai na alherin Allah da ya baka, da ya baki? Ko daga wata na ɗaya zuwa wata na bakwai, naka illa ka ci abinci, ka sanya sutura kawai shine ya zama burinka, shine ya zama burinki, shine ya zama manufan rayuwanka. Me kika cimma buri? Me ka ciwa buri? Mene zai zama labarinka na tsawon wa'annan watanni bakwai? Alherin Allah yana da yawa. Muna da sauran wata 5 a gaba. Abinda baka iya cimma buri ba a watannin nan bakwai da suka wuce, kana iya ka yunkura, ka roki Allah, ka ga ko cikin watannin nan 5 da suke a gabanka suna iya su sauya tarihinka, domin ka zamo cikin waɗanda za su ba da labari, su ba da shaida da zai ɗaukaka sunan Ubangiji. Kun ji abin da na faɗa? Ba ku ji ba. Kun ji abin da na faɗa? Na'am? To Ubangiji Allah ya ba mu iko na yin tunani cikin wannan yanayi, domin kada lokaci ya wuce mu a banza. Idan muna ƙirga lokaci yana wuce mu a banza, za mu iya ƙirga lokaci. Amma an ce ba yawan shekarun ba ne, amma menene shekarun suka amfana a rayuwanka? Idan ka ce ina shekaru 50 da haifuwa, that's right. Amma me za ka iya kwatanta na nunawa cewa a shekaruna na 50 ga abin da na cimma buri a rayuwa, ga tazara, ga rata tsakanina na abin da na yi gaba da tsarana da abokanaina, ga abin da zan iya nunawa. So idan muka bar lokaci na wucewa ka, za mu iya ƙirga lokaci. Amma muka ƙirga lokaci babu wani abin tabukan labari ko a tarihi a ciki, ba zai zama mana da daɗi ba. Ina addu'a cewa watannin nan 5 Allah zai taimake mu mu canja wani abu. Praise the Lord. Bari mu yi addu'a. Muna da godiya da farin ciki maɗaukaki domin alherinka ya tabbatar mana da wannan safiya zuwa ga tsakan ranar nan. Mun gode maka domin darussa da muka samu da ababai da ka koya mana. Cikin wannan hidima ta sujada mun karɓi albarku ta waƙoƙi da hidimomi daban-daban. Muna nan a shirye za mu karanta cikin littafinka mai tsarki kalmarka mai ɗauke da alkawari na rai yanzu da mai zuwa. Mun roƙe ka dukan wata sharhi da za ta biyo baya, bari sunanka ta sami ɗaukaka. Karbi yabo da girma da godiya. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roƙo. Praise the Lord. Praise the Lord. An yi wata waƙa da dadewa cewa Yesu ya ce mu ba damuwa,
Damuwa,
mu ba damuwa.
Ya riga ya yafe.
Yesu ya ce mu ba damuwa, don me ke damuwa, mu ba damuwa.
Ya riga ya yafe mu.
Now, ana yin wakan nan wani lokaci in an mutu, amma ba mutuwa ba ne. Right? Jawabi ne domin ya cire wani abu daga rayuwarmu. Sau da dama muna rayuwa, amma ababai da dama sukan duhunta mana fuska. Ababai da dama sukan sa mu samu kanmu cikin zulumi. Ma'ana, kasancewa a yanayin da baka gane ina hagu da dama, gaba da baya ba. Ko da idanunka na kallo, amma a lokacin fuskanka ta duhunta. Ban san ko mutane nawa suka taba ɗanɗana wannan al'amarin ba. Idan wata mummunan labari ta faɗo maka kwasam a lokaci ɗaya, za ga komai ya rikice.
Duk wani abin da kake yi ba shi da amfani a gare ka. Atama ko abinci kake ci, ko mun daɗin irin wannan abinci da aka baka, domin tsananin yanayin da zuciyanka yake, abinci ba shi zamo da daɗi. Ba abin da ke maka sha'awa a rayuwa, domin akwai abin da ya duhunta fuskarka, akwai abin da ya zamo ƙalubale da kake gani ya yi girma, baka kuma san yaya menene ya kamata in yi domin ƙau da wannan daga gabana ba. A lokaci irin wannan, babu wanda za ka dogara a gare shi illa Yesu Kristi. Babu wanda za ka kira a gare shi illa Allah kadai. Shi ne zai taimake ka a cikin yanayi kamar wannan. Idan ka yi kuskuren kana tunanin za ka dubi wani ne ko mutum, to mutum na da kasawa. Mutum na iya yashe ka, mutum na iya bashe ka, mutum na iya juya maka baya. Domin babu mutum da za ka iya amince masa a rayuwa da wani abu ya zamo dindindin in ba Allah ba. So akwai ababe da dama da sukan duhunta fuska, sukan sa mu samu kanmu cikin zulumi, sa'an mu gagara bayyana kanmu a yaya. A lokaci kamar haka yakan ɓata lokaci na cimma buri da tafiya zuwa gaba. Yakan rikitar da hanya haka sai ya kawo rarrabuwar hankali. Amma na ce, a yanayi kamar wannan, a lokaci da ake fuskantar al'amura irin haka ko makamanta haka, babu wanda za ka iya kira sai dai Allah kaɗai. Babu wanda za ka iya duban fuskansa domin ya taimake ka ya fitar da kai cikin irin wannan yanayin sai dai Allah kaɗai. Ta wurin ɗansa Isa Almasihu kuma za mu iya zamo da cikakken nasara cikin wannan tafiya. So a wannan wata na 8 da za mu yi magana, za mu dubi al'amura da suka zamo wasu ababe ne na ƙalubale a rayuwa, sa'annan yadda za mu iya nasara da su. So na ba shi kan magana mai cewa yin nasara da Jerikonka. Now, yin nasara da Jericho, Jericho ta shigo ciki domin Jericho ta zama wani ƙasa ce ko wani gari ne da ya zamo da tarihi mai yawa a rayuwar 'ya'yan Isra'ila. A Joshua Sura 2, amin Sura 6 aya ta 20 zan karanto mana. Joshua Sura 6 aya ta 20. Maganar Ubangiji ta ce, jama'a suka yi ihu, aka busa ƙahonne nan da nan, da jama'ar suka ji muryar ƙaho suka yi ihu da babban murya, sai garun ya rushe tun daga tushenta. Jama'a kuwa suka shiga birnin, kowanne ya nufi inda ya fuskanta sosai, suka kuma ci birnin. Kafin nan in dawo in yi bayani game da wannan aya, na ce Jericho tana da babban tarihi sosai da labari a rayuwa na jama'ar Isra'ila. Jericho ta zama wani abin tuntuɓe ne. Jericho ta zama wani abin da alkawali da Allah ya yi wa 'ya'yan Isra'ila cewa na muku alkawali zuwa ƙasa mai zuba da madara da zuma, ƙasar Kaɗana da za ku tafi ku mallake ta. Can sa'a da suke tafiya, sai ga wannan abin da ya zama kamar wata babban tsauni a gabansu. Hanya da za su bi kenan zuwa wannan ƙasar alkawali, sai sun ratsa ta Jericho, amma kuma babu yadda za su yi su ratsa ta Jericho domin irin mukamai da matsayi da Jericho ke da shi, da yadda Jericho ta ƙare kanta da ganuwarta. 'Ya'yan Isra'ila sun ga wannan yanayi a matsayin babban ƙalubale ne, suka rasa mai za su yi. Sa'ad da nake bincike ko ina nazari, ga yadda aka kwatanta ganuwa na Jericho, girmanta. Tana da ganuwa guda biyu, akwai na farko, akwai kuma na biyu. Tsakaninsu akwai taku kafa 5. Ganuwa na farkon an ce faɗinta, bari kwatanta faɗin shi, an ce ya kai 1.6 meters, ma'ana za ka yi takun sawu hakan nan uku uku har guda sau kafa 9. Now kafa 9 hanyar mota ne, mota na iya bin kai. Idan aka yi kafa 9 mita 3 kenan, mota na iya bin kai.
Ganuwa ne aka gina ta babba. That was the thickness. Yadda take faɗinta. Sa'an nan tsayinta kuma na farkon tana kama da ƙafa 12. Na biyun kuma an ce faɗinta ya kai mita 9, ma'ana ya yi ukun na farkon. Sa'an nan tsawonta kuma ya kai kamun ƙafa 30. An gina ganuwa fa, na farko mota na iya bin kan wannan fence ɗin. Sa'an nan na biyun kuma mota uku za su iya bi kan wannan fence. Don wani bindiga ne za ka harba da zai iya bin tsakanin wannan. Domin su hana 'ya'yan Isra'ila wucewa, kada ma su ga mutum suna su attempt ma za su yi yaki, babu yadda za ku yi yaki da su ne kawai, balla ma ku ratsa ku wuce, sai suka rufe kofan gate nasu. Nobody goes out, nobody comes in. Wannan ya zamo abin barazana. 'Ya'yan Isra'ila sun zo dab za su wuce, babu yadda za su wuce, domin wannan ganuwan ya rufe su. An ba da misalin kwatancin irin foundation da aka yi, ba ƙaramin foundation ba da aka yi da duwatsu. So it was a serious stumbling block. Amma da suka zo wurin nan, suna tunanin za su wuce su shiga ƙasar alkawali. Sun rasa ya za su yi. Ubangiji Allah ya yi magana da Joshua, wanda zai kawo mu zuwa ga abin da za mu yi magana a kai a yau, shine ban gaskiya mai biyayya. Ba ban gaskiya mai yin biyayya ba, amma ban gaskiya mai biyayya, ma'ana ban gaskiya da tana ɗauke da biyayya, rabonta, sakamakonta al'ajibai ne. An obedient faith is always accompanied with miracles. Idan zan sa shi da turanci. Idan Ubangiji ya ce kaza, sa'annan ka yi biyayya bisa ga abin da Ubangiji ya faɗi a rayuwarka, dan sakamako da zai biyo bayan wannan shine al'ajibai na Allah za su kasance. Ban gaskiya mai biyayya na iya rushe ganuwar Jericho. Dukanmu da muke zanne ba muna addu'a mu samu ƙalubale ba, amma yanayin da duniyan take da inda muka samu kanmu, kusan kowane mutum yana da ƙalubale. Kowane mutum yana da wani abin da ke cin masa tuwo a ƙwarya. Kowane mutum yana da abin da yake ƙoƙarin ganin ya tsallaka daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare. Kana bukatan ban gaskiya irin na wa'innan mutanen domin ka yi nasara. Yanayinsu bai sa sun kasa a hanya ba. So ban gaskiya mai biyayya, ban gaskiya ne wanda yake bin umarni na Allah. Idan mutum yana da ban gaskiya ga Allah, yana kuma yana biyayya da abin da Allah yake faɗi, to babu shakka zai bi umarni na Allah, zai bi abin da Allah ya faɗi. In fact, ko da baka fahimci al'amarin ba, za ka yi biyayya da abin da Allah ya faɗi. A Sura 6 ɗin nan, aya ta 2 zuwa aya ta 5, ya ce, Ubangiji ya ce wa Joshua, duba, na ba da Jericho da sarkinta da jarumawanta a hannunka, kai da dukan mayaka za ku zagaya birnin sau ɗaya kowace ranar har kwana 6. Sai firistoci 7 su riƙe ƙahonin raguna a gaban akwatin alkawari, amma a rana ta 7 za ku zagaya birnin nan sau 7, firistoci kuwa su yi ta busar ƙahonni. Sa'ad da suka tsawaita busar ƙahonni, sai dukkan jama'a su yi ihu da babban murya, garin birnin kuwa zai rushe tun daga tushenta. Sai mutane suka haura, kowanne ya nufi inda ya fuskanta sosai zuwa wannan birnin. Na ce ban gaskiya wanda take tafiya tare da biyayya takan bi umarni na abin da Allah ya faɗi. Ji, wannan kwatanci na ganuwar Jericho tana da girma. Na ce babu wani abin da za a iya harba a yanzu in ba makamai da yanzu ake kirkirowa da ke akwai su a ƙasashen Turai ba. Kusan babu wani abin da zai iya rushe wancan a wancan lokacin, domin babu iya abin da suke da shi ya wuce kwari da baka da sanda. Ya za su yi su shiga su yi nasara da waɗannan? Amma Ubangiji ya ce, Joshua, tashi da kai da jama'arka, na riga na ba ku nasara a bisa wannan ƙasa. Abin da za ku yi shi yanzu shine babu mai ɗaukan wani makami. Jarumawanku su shirya da iya gwargwadon iya abin da kuke da shi. Ku tafi tare da firistoci. Sa'an nan ku je Da shike Jericho sun kulle kansu a ciki. Ku zagaye wannan gini sau bakwai. That is every blessed day, kowane rana na farko ku je ku zagaya sau ɗaya ku dawo. Rana na biyu ku je ku zagaya sau ɗaya ku dawo. Ya ce a rana na bakwai ku je ku zagaya shi sau bakwai. Sa'ad da kuka zagaya shi sau bakwai, in kuka cimma na bakwai ɗin, firistoci za su busa ƙahonni. Dan ku sai ku ansa da ihu, sai ku ga al'ajiban Allah. This looks foolish. How do you conquer with just walking round, walking round, walking round, walking round? Does that make sense? Amma mutane nan sun yi biyayya. Mutane nan sun yi biyayya da abin da Ubangiji ya faɗi. Shi yasa in ka je Sura 6 aya ta 20 ya ce, in ka bi ayoyin sun aikata abin da Allah ya ce su aikata, ko da ba sa gani abin da Ubangiji ya ce su yi. Sun zagaya rana na farko, nothing happens. Na biyu, sanda ya zo rana da Ubangiji ya ce ga abin da zai kasance, a rana ta bakwai ɗin, bisa ga aya ta 20 da suka zagaya, an ce firistoci suka zagaya na ƙarshe, aka zo aka yi ihu, ganuwar Jericho ta yaya? Ta rushe, ta sauka, domin sun yi biyayya. Ishaya Sura 1 aya ta 19, maganar Ubangiji Allah ya ce ba, idan za ku yi mini biyayya kaɗai, za ku iya cin kyawawan abubuwan da ƙasa ke bayarwa. Hallelujah. Menene Ubangiji Allah yake buƙata daga gare mu? Biyayya cikin ban gaskiya. Dukan al'amura waɗanda muke ganin kaman ba masu yiwuwa ba, Allah na iya sa su aikatu a rayuwa. Naaman an ce da shi jarumi ne, sai aka sa amma a rayuwansa yana da kututta. Lokacin da wannan baranya ba Yahudiya ta ba da shawara a gidansu, Naaman da farko ya yi biyayya ya tafi ya ga mutumin Allah. Amma annabi bai yarda ma ya haɗu da shi ba, ya dai aika ne a gaya mishi cewa ya koma ya tafi rafin kogi, ya je ya yi wanka sau bakwai, ya ce shi kenan zai tsarkaka. Ya bar wurin da gunaguni, ya ce, yaya mutumin nan zai rena mini? Ni jarumi ne fa, ga matsayina, ga matsayina, ga matsayina, da na zo ko ya fito ma ya gani bai fito ya gani ba, sai dai ya aika da baransa ya zo ya bani umarni kadai. So ya yi gunaguni a zuciyarsa, ba zai yi abin nan da annabi ya ce ya yi ba. So ya kuduta zai koma. Baransa ya ce masa, a'a ranka daɗe, inda mutumin nan ya ce ka ba da dubban kuɗi ne da baka bayar ba, da shike ya ce ma ka tafi ka je ka wanke kanka kawai cikin ruwa, me zai hana ka aikata haka? Sai ya yunkura a zuciyarsa ya tafi. Bayan da ya tafi ya tsoma kansa cikin ruwa kamar yadda aka ba shi umarni, ya fita cikin ruwan nan tsaf, babu kututta a jikinsa. Menene ya ba shi nasara? Biyayya. Akwai wasu mu da dama muna gwagwarmaya da wasu ababe domin mun ki biyayya da abin da Allah ya faɗi. Mun ki mu yi abin da Allah yake cewa mu yi a rayuwa. Wannan ya sa muna rawa a wuri ɗaya, ba mu tafiya ko ina. Ba za mu iya yin nasara ba idan ba mu yi biyayya da umarnin Ubangiji ba. Idan ba mu yi biyayya da abin da Allah ke cewa ba. Idan Ubangiji na cewa bari wannan kulkar ka yi, kar ka yi. Idan Ubangiji na cewa bari wannan kulkar ki yi, kar ki yi shi. Babu shakka idan kai biyayya da abin da ya zama nufin Allah, za ka zamo da nasara a rayuwa. Na biyu, baicin ban gaskiya mai biyayya da yana bukatan bin umarni na Allah. Na biyu shine idan mutum ya ba da gaskiya ga Allah, yana kuma bin umarnin Allah, yana biyayya cikin ban gaskiyar nan nasa, to wannan ban gaskiyar nan naka na iya motsa sammai har su ansa roƙo da kake ɗauke da shi. An kwatanta ganuwar Jericho, an ce babu a lokacin cewa babu abin da zai iya rushe wannan ganuwan sai dai jijjigan ƙasa da ake ce da shi earthquake. Shine kadai abin da mutanen Jericho suka gaskanta shine zai iya juya wannan al'amarin. Amma sai kash, ga mutane da suka yi biyayya da Allah, ga mutane da suka bi nufin Allah, sai ganuwar ta rushe ba tare da wani ya sanya hannunsa a jikinta ba. Sammai sun mai da martani, sammai ta yi yaƙi a madadinsu, sammai ta ba su nasara.
Idan ka kasance da ban gaskiya tare da biyayya yadda ya kamata, babu shakka komai na iya rushewa. Sau da dama ba lallai sai ka gani ba, ba sai ka tabbatar ba. Idan ka koma Ibraniyawa Sura 11 aya 1 ya ce, ban gaskiya sa rai ne da bege cikin wani abin da asali baka san ko mai yiwuwa ne ko ba zai iya yiwuwa ba. Amincewa ne da Allah cikin duka. Babu naka iko a ciki, babu naka iyawa a ciki, a'a. Kai dai Ubangiji ya ce kaza, kaza shikenan ya kasance. So ban gaskiya ba wani yanayi na abin da sai kai idonka ya gani yanzu ba, a'a. Amma sa rai ne da bege cikin wani abin da baka ma san ko zai kasance ko ba zai kasance ba nan gobe. Shine abin da Ibraniyawa 11 aya ta 1 ta faɗi mana. Waɗannan mutanen cikin abin da Ubangiji Allah ya ce su yi, sun yi shi, sannan kuma sun yi nasara. Aya ta 20 ta tabbatar mana cewa sun rushe wannan ƙasa. Sa'ad da suka rushe wannan ƙasa kuma, ko wannan ganuwan ta shiga, sun shiga, sun yi yaƙin, sun kuma yi nasara da waɗannan mutane. Zance na uku shine wannan nasara da nake magana a kanta, cewa ban gaskiya mai biyayya, ban gaskiya ne da za ta baka nasara a rayuwa. Idan zan bar mu shiru na ɗan lokaci, akwai abin da kai yana a gabanka da yana zamo maka ƙalubale. Ko ka san cewa wani yana so ya yi aure, amma kullum in yayi tunanin har yanzu bai riga ya aure ba yana samun fargaba, yana jin zuciyarsa na bugawa. Ko wata tana tunanin na riga na kai lokaci, ya kamata da na riga na aure, alhini na ɗaukar rayuwanta, shekaru na tafiya a nan gaba, yaushe ne ni ma zan yi aure? Idan tunani kamar wannan ya zo, babu salama. Ko ka san ko kin san cewa wannan na iya zama Jeriko a rayuwarka? Wani na iya kallon yadda ya ga wasu suka hazaka suka wuce suka ci gaba a rayuwa, yana ganin yaushe ne ni ma zan kai wannan wurin. Idan ya waiwaya ya duba baya, ban yi kaza ba, bani da kaza, bani da kaza, ga lokaci kuma na wuce mini a rayuwa. Yana iya zama wani Jeriko ne, wani ganuwa ne a gabanka. A tama wasu cikin auraya da suka kasance a ciki, a gidajensu da maza, in fact namijin ya zama wani Jeriko ne kawai, ko matarsa ta zama wani babban ganuwa ce a gabansa kawai. Ababe kamar haka nan da makamantansu, rashin lafiya, fargaba na buga ka domin an ce akwai ciwo kaza, akwai rashin lafiya kaza, so babu wannan salama, babu wannan farin ciki. Ababe ne da suna iya kalubalantar rayuwarmu. Idan kana da iyali, kullum yau kana ta tunanin me za su ci, me za su sa, domin kada in zama musu abin kunya. Ababe daban-daban a rayuwa hakan nan suna iya zama ƙalubale a rayuwa. Amma maganar Ubangiji Allah ya faɗi a Joshua Sura 20 aya ta 2b, ya ce bayan da suka gama zagayawa suka yi ihu, wannan ganuwan ta rushe har ƙasa. Abin da mutum bai iya yi ba, Ubangiji Allah ya iya yi. Yakubu Sura 2 aya ta 17 ya nuna mana cewa idan muna da ban gaskiya, akwai buƙata mu sanya wannan ban gaskiyan nan namu cikin aiki. Ma'ana ba ana cewa kana da ban gaskiya sai ka nade hannunka ka zanna domin kana neman abinci, kana neman aiki, sai aiki ya zo ba. Za ka iya yin nasara da ban gaskiyanka a wani yanayin da yana buƙata ka yi fucci ne kawai. Tagomashi za ta zo a rayuwanka. A wani yanayin cikin ban gaskiya da Allah ya sa a zuciyanka, yana bukatan ka yi biyayya na daga tafin sawunka ne ka motsa zuwa ga wani. Allah na iya aikata al'ajibi a rayuwanka. A wani lokacin Allah na buƙata ne ka yi wani ɗan kawaice kaɗan ko abokantaka kaɗan. Al'ajibin Allah na iya kasancewa a rayuwarka hakan nan. So idan akwai ban gaskiya, akwai buƙata kuma mu sa wannan ban gaskiyan cikin iya abin da za mu yi. Ka zanna gu ɗaya kana ta cewa ina roƙon Allah ya yi mun kaza, Allah mun kaza, kai baka tashi kai wani abun ba. To mu bari al'ajibin Allah ya kasance a rayuwarka. Na ba da labari wani lokaci, wasu shekaru masu yawa, na ce muna gida, yamma ya yi, za mu yi abinci. Dan we were new, mun yi aure, muna nan dai sabo a auren. Sai ina ta tunanin to yanzu me za mu sa a tukunya, yaya za a yi? Ban zauna a gida ba sai na tashi na fita. Na ce bari in je zagaya. Na kama hanya zuwa rafi. Ina tafiya rafi sai na ga wani yana dawowa daga su ya kamo kifi.
Da muka haɗu da shi sai na ce na fasa tafiya ma, sai mun na kama hanya muna dawowa. Da muna dawowa tare mun zo marabiyan hanya, zan yi haka, shi zai yi haka, sai ce, "Ah, malam, ga wannan mana, kai ma ka je ka yi miya." Na samu kifi ko ban samu ba? Abun miya a gida ya samu ko bai samu ba? Da na zo na a gida ina ta wancan alhinin, da na samu ne? Amma na fita ko? Bayan da na fita, na samu abun miya, na dawo da shi gida. Ban gaskiya yana bukatan ɗan motsawa. Yana bukatan ɗan motsawa. Na ce mun riga mun kashe watanni masu yawa a tafiya na tsawon shekara, na rabin shekara. Kuma kana tunanin ka cimma burin wani abu. Wasu ababen suna zamo kamar ba za su iya yiwuwa ba rayuwanka. A'a, wannan muryar shaiɗan ne. Ga Allah komai mai yiwuwa ne. Abin da yana buƙata shine ban gaskiyan ka, ka sa shi cikin aiki. Ka yunkura ka yi wani abin da ya kamata ka yi shi. Babu shakka al'ajibi zai kasance. Akwai wata shekara na yi ta tunanin biyan kuɗin makarantar yara. Na yi lissafi, na yi lissafi, abin ya gagare ni. Ina zan samu? Babu inda zan samu. Ina da wani banki wanda ya zama very popular, wani account, wanda wani lokaci cikin tazara da lokaci sai in ga wani ya mun kyautan kuɗi. Rana ɗaya na je banki sai na ce musu, "Ku kulle mun wannan banki, ku kulle mun wannan account." Sai suka kulle shi, aka bar shi shiru. Ba zan cire ba, sai dai kuɗi zai shiga. Amma babu abin da zan iya yi, na ce ku bar shi haka, ni ma sai na manta da shi kamar bani da account a wurin. Kuɗi ya yi ta zuwa. Ni ma ina da wani kuɗi zan tura wurin. In na ga kuɗin da ban gane kai ya me ba, kuma bukatu daman ba sa karewa rayuwa ai. Na san ko da wannan ko babu wannan bukatan zai wuce, zan tura kuɗin sa can. In ya so mu sha ruwa mu kwana, mu sha kuka mu kwana. Da ya kai ƙarshen shekara, dab lokacin da za a biya kuɗin makarantar yara, na je na buɗe wancan account ɗin. Na samu kuɗin makaranta isasshe, na biya yara har ya rage. Na horar da kaina, ban ci ba, ban sha ba, domin ina son cimma burin wani abu, right? Allah ya taimake ni. Idan kana tunanin za ka yi wani abu a rayuwa, Allah ya amince maka kana da ban gaskiya, amma kana buƙata ka yi wani abin da zai taimaka wa wannan ban gaskiya nan naka domin ka yi nasara. Bari mu yi addu'a. Ka yi wannan addu'a cikin ban gaskiya. Ka yi wannan addu'a cikin ban gaskiya. Ka roki Ubangiji Allah, ina son ka taimake ni. Ina son ka taimake ni, ina son ka bani, ka canja labarina. Labarin yayan Isra'ila ya canja domin sun yi nasara da ganuwar Jericho sun wuce. Ba su yi shakka ga Ubangiji ba, sun sa ban gaskiyansu ga Ubangiji. Ban gaskiyansu kuma ya aikata musu wani abin al'ajibi. Kana da ban gaskiya cikin Ubangiji? Kina da ban gaskiya cikin Ubangiji? I, ya yi daidai. Amma abu na farko da ake buƙata a wurinka shine ka zamo mai biyayya. Duka abin da Ubangiji Allah ya faɗi a rayuwanka, ka zama mai biyayya. Ka yi addu'a, Ubangiji, ina ne nake tawaye a zuciyana? Menene kace in yi da ban yi ba? Menene kace in yi da ban yi ba? Menene kace in bari ban bari ba? Menene kake buƙata in yi da ban yi maka ba? Ka roki Ubangiji Allah ka ce ya taimake ka. Idan ka ba da gaskiya tare da biyayya, sammai na iya motsawa. 'Ya'yan Isra'ila ba abin da suka yi illa wannan kowa da busa ƙaho kawai. Amma ganuwar Jericho ta rushe. A ƙarshe sun zamo da nasara. Ko za ka roki Ubangiji Allah ka ce, Ubangiji ka taimake ni. Ina so in zamo da nasara. Sauran watanni da suka rage a gabana na shekara, ba ni so in tashi hannu wofi. Ina so in zamo da nasara. Ina so in zamo da nasara. Ubangiji ka taimake ni. Kana buƙata kuma ka sa kanka cikin aiki. Kina buƙata ki sa kanki a cikin aiki. Babu abin da Allah ba zai iya yi ba, gama ya yi shi. Mun karanta yau da safe. Wannan ganuwa da ta zama babba ginanniya da ana ganin ba abin da zai motsa shi. Amma Allah ya yi dalili ta rushe. Ka yi addu'a ka ce, Ubangiji, ka rushe dukan ganuwar Jericho a rayuwata. Ka rushe dukan ganuwar Jericho a rayuwata. Ka rushe dukan ganuwar Jericho a rayuwata. Ina mika kaina, ina mika kaina, ina ba da kaina. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Ubangiji, ka taimake mu, ka ba mu nasara. Ka kunyatar da ayyuka da dabaru na shaidani. Ka yadda mu zamo cikin masu ba da shaida. Zuwa ga ƙarshe za mu tada murya, mu yi sowa ta murna, domin ka ba mu nasara. Za ka kuma yi mana al'ajibai da za su ba mu dalilin mu zo gabanka, mu tsaya domin mu yi kuwa ta murna ta farin ciki.
Domin nasara da ka ba mu. Mun gode maka, cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.